Magana ta ƙarshe da zan yi saboda lokaci, halin da muke ciki a yanzu. Halin da muke ciki a yankunan nan namu na daga cikin abin da ya dame mu, ita ce matsalar tsaro. Musamman wasu da yawa daga cikinku daga wasu jihohi suka taho. Wasu jihohin nasu akwai sauƙi, Allah ya kara kawo mana sauƙi. Wasu kuma akwai matsaloli, Allah ka nisanta mu daga matsala. Kadunanmu tana daga cikin jihohin da suke da matsalolin nan, wasu yankuna, amma Katsina na ciki, Zamfara na ciki, ita ce uwa uba, sannan Sakkwato na ciki, hakanan wani yanki na Kebbi da jihar Naija suna ciki. Gwamnatin tarayya ta babba da kuɗi a sai abinci a rabawa mutane, wanda kun ga cewa har yanzu a wasu gurare ba a ga tasirin wannan abincin ba. Ga kuma damuna ta yi, ya kamata a koma gona a yi mai, a yi noma. Wani abu da nake karatu ɗazu, ina abin nan, ina dirasarsa, cikin abin da na karanta na tarihin Yahudu. Yahudu tun da Allah Subhanahu wa ta'ala yi su ba su taɓa zama inda ba a noma ba. Ƙwarai, menene dalilin da ya sa ko da Annabi ya ji ya same su a Madina? Saboda Madina dama akwai gurin noma. Kuma ku duba ku gani, ko nan ba an taɓa yunkurin kawo su ba, wai za su shigo maganar noma a nan? Eh, so mu ne muka ɗauka cewa su sun yadda duk wani abu da za a yi na maganan arziki a duniya to baya ga harkar noma yake. Shi yasa duk inda ba a noma a gurin, to ba za su iya yadda su zauna a gurin ba. Ita ce ka'idar su. To yanzu damuna ta yi, wannan rigimar da ake ta fama yanzu, wanda aka danno mana bala'i bayan bala'in da muke fama da shi, yanzu babu babban bala'in da ya rage wanda zai ci arewacin Najeriya irin rigimar ƙabilanci tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Allah bai taɓa yin wata ni'ima ba a nan yankin. Ban san wata ƙabila da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa kansu ba kaman Ausu da Khazraj, kaman Bafulatani da Bahaushe a arewacin Najeriya. Ku duba wayancan da suka dinga rigingimu fa, da aka zo aka samu zaman lafiya, har sai da Allah ya ce musu: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum", ku tuna ni'imar da Allah ya muku, idh kuntum, da lokacin da kuna maƙiyan juna, fa allafa baina qulubikum, Allah sai ya haɗa me, fa asbahatum bi ni'matihi, sai kuka waye gari da ni'imar Allah, sai kuka zama ƴan uwan juna. Kenan ashe lokacin da muke haɗe kanmu ɗaya ni'ima ce. Yanzu wannan abin kenan bala'i ne da azaba ya mai ya zo mana a wannan yankin. To yanzu duk wani plan da makiya Allah suka yi dan a ruguza yankin nan, idan bai ci ba, to wannan gabar da ta rage ta ƙarshe, ina rantse muku da Allah, ran da duk aka ce muku an ci gaba da rigima tsakanin Bafulatani da Bahaushe a arewacin Najeriya, na farko babu wanda zai ƙara shugabanci a yankin nan. Dan ba za a zo zaɓe ba, Bahaushe ya goyi bayan Bafulatani ko Bafulatani ya goyi bayan wa. Ya yadda cewa in ɗan wani yanki ya tsaya ya goya mai baya, saboda yana ganin zai fi samun sauƙi akan ɗan wani yankin akan Bahaushe da ke kashe shi ko Bafulatani da ke kashe shi. Wannan matsalan ya kamata mu fahimce ta a matakin farko. Na biyu, yanzu ga damuna ta yi, ya kamata a koma gona a noma. Rikicin ƙabilanci wasu gurare ya sa Fulani ba su da halin su shigo gari su harkokinsu. Shi kuma Bafulatani shi ma ya tare daji, ya ce ba wanda zai shiga. In ka tafi daji su damuƙe ka a maka wadda kumatu. Ɗazu muna tare ɗan uwa Malam Musa daga Zamfara, can masallacin can da muka yi karatu. An ji an daƙume yan uwansa, an ce sai sun kawo miliyan 10. Ina za a ga miliyan 10? Ya ce wallahi kawai abin da suka ce ku kashe su a haɗa a gaban Allah. Dan wallahi ko 100,000 da za a ba ku dan kusa ko wallahi babu. To ya za a yanzu? Lokacin da muka zo muna ta kiraye-kiraye, wanda ke zaune a cikin gari bai san abin da ke faruwa ma. Yanzu su Malam Usman sun sani, kafin azumi a ƙauyen Ɗan Gane, a Ɗan Gane a jihar Katsina, wanda matata nan ne inda mahaifinta ya fito, an je garin an ɗauki wanda yake ƙani ne ga mahaifiyarta. Gaba ɗaya cikin azumi, a gaba ɗaya a hannunsu ya azumi har azumi ya ƙare.
Akwai matar da ta zo gidana ta zauna, wallahi da ta zo gidana ta zauna sati 2, lokacin da take can kullum ana ta jigila asibiti da ita, tana da hawan jini. Ashe bala'in tashin hankali ne. Tana zuwa gidana, wallahi ba zuwa asibiti ba komai, hawan jinin ya sauka saboda bala'in tashin hankali. Gari ne fa, kuna gida guda ɗaya, in dare yayi za a watse a bar gidan, kowa ya je wani guri ya kwana. Amma ni inda zan tafi in je in kwana, ba zan faɗa ma ina za ni ba, saboda kai baka yarda da ni ba, kar in je wani guri in kwanta kana tunanin to kai ma ta yi informa ne, kuma gida ɗaya fa. Wannan wani irin bala'i ne muke fama da shi. Sai da ta kai fa asibiti da ke garin ake tabbatar man da cewa idan asibitin in ka ga wani yana kwance, to daga safe zuwa dare ne. Wallahi ko lalura ta same ka ta ƙarin jini, magariba na yi dole a cire drip ɗin da komai, a san yadda za a yi da kai. To waɗanda suke rayuwa a irin waɗannan yankunan, idan kana maganan cewa a zo a yi sulhu don matsalar nan ta ƙare, su suna fahimtar ka don su suke cikin bala'i. Amma wanda ke zaune a cikin gari, an kunna mai fanka yana sha, ya sa hularsa tana ƙyalli, bai san bala'in da ake ciki ba. Sanda kake magana kawai shi yana ganin fa dole fa sai an yi rigima, sai an yaƙi. To ta ina za a yi? Da haka mu muna ganin cewa ba yadda za a yi rigima, wallahi ba zai kawo ƙarshen matsalar nan ba, sai an zo an zauna a kan teburi. Yanzu gwamnan Katsina, firar da aka yi da shi a Arise TV, ya faɗa duk bayan an gama kewaye-kewaye, ya ce daga cikin abin da ya haifar da matsalar nan, mutanen nan zaluntar su aka yi, zaluncin ya haifar da wannan matsalar. To a baya sannan muke maganan cewa akwai abin da ya haifar da matsalar nan, wani ganin ma yake me aka yi musu ma. In baka sani ba, ka je ka bincika, akwai ababen da suka faru tare da ba ma goyon bayan irin wannan abin da suke. Mu ma ba gashi masifar na shafan mu ba, a kama dan uwanka wanda yake da alaka da kai a ce sai an kawo kuɗi, in babu kuɗi a ce a kashe shi. Haka fa ake yi fa. To yana rantse muku da Allah, wannan matsalar cikin matakan da muke ganin zai kawo zaman lafiya a yankunanmu, ku daina helin kuna murna wai gwamnoni ko suna ɗaukar 'yan sa kai. Na rantse muku da Allah, 'yan sa kan da suke ɗauka banda lalata abin nan ba abin da zai. Kuma ta'addancin yanzu ya zama biyu: akwai ta'addanci na 'yan bindiga, sannan akwai ta'addanci na 'yan sa kai. Wannan ta'addancin su yana da lasisi, wannan ta'addancin su ba shi da wa. Shi ne kawai bambanci. In kuna so ku gane haka, ai kafin Ramadan Malam Abubakar Hassan Mada shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government. Suwa suka kashe shi? Yan sa kai ne suka kashe shi. Ku faɗa mana, kuna jin tsoro ne? Yan sa kai ne suka kashe shi. Yana malamin addini, aikin da ake na aje a farma wannan ba daidai ba, ya zo ya yi magana, ya ce wannan abin da ake ba daidai ba ne. Aka zo aka same shi yana karantar da ɗalibai, ya yi alaula zai shiga sallar la'asar, ba hula a kan shi, su ba shi dama ya sa takalmi ba su yi ba, su ba shi dama ya shiga ya sallar la'asar ba su yi ba. Suka ɗauke shi suka je bayan gari suka kwantar da shi suka yanka shi. Yana malamin addini. To ta yaya za ka ce mana wannan shi ma ba ta'addanci ba ne? Shi ne fa shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government fa, a Izala fa aka zo aka mai wannan. To yanzu 'yan ta'adda biyu muke fama da shi. Akwai 'yan ta'adda masu lasisi wanda aka ɗauke su aka ba su wa makamai bisa ga tuhuma da ba su da tabbas ɗin da ko kotu ba ta haka, yanzu suna iya kai ka lahira. Wani jami'in tsaro na civil defense ya zo ya same ni ina Zamfaran nan, ya nuna min hotunoni da kuma bidiyo, ya ce min wallahi wani lokaci idan suka tare ka, tattaunawa ma ake ba a kai ƙarshe ba, ana cikin magana wani kawai zaka ga ya dawo ta bayanka, sai dai ka ji kawai an saukar da gatari a wuyan mutum, an datsa jijiyar nan, daga nan kawai sai mutum ya sunkuya, shikenan. Saboda haka yanzu muna fama da ta'addanci guda biyu: akwai ta'addancin 'yan bindiga, sannan akwai ta'addancin 'yan wa wala, kuma duka ta'addanci ne. Kuma wannan abin yana faruwa a jihohin da aka kaddamar da su. Ku je ku bincika kwanan nan abin da ya faru a ina, a Gada Local Government, na kisan da aka yi na kan mai uwa da wabi ga al'ummar Fulanin da ba su suke ɗauke da makami ba. Kuma wayanda suka ɗauki makamin nan suke wannan fa, su ba a iya ƙarasawa kansu. To wannan abin da kuka gani ya taso ma yankinmu. Mu daga cikin shawarar da muke bayarwa, Idan ana so a gyara abin nan, farko tukun na wayannan 'yan sa kan sai an soke su. Dan wallahi duk ɓannarsu a tarihin su ba su taɓa wa wani malamin addinin Musulunci irin wannan kisan ba. Amma wayanda aka ɗauka aka ce su za su kawo mai gyara, gashi sai gashi sun wa malamin addinin Musulunci ta'addancin da 'yan ta'adda ma ba su mai ba. Wannan shine bala'in da muke fama da shi. Da haka ya zamanto yanzu duk wani wanda yake da gudunmuwar da zai bayar, inda rigimar nan aka fara kunna mana ita ta ƙabilancin nan, mu taru mu zo mu kashe ta. Inda bata je ba, dan Allah jama'a, kan mu ba da gudunmawa wajen me, dan wallahi bala'in akan mu zai ƙare kamar yadda yanzu muke gani. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya, waɗannan 'yan sa kan da ake sakawa, wallahi tallahi in ana so a gyara abin nan, matakin farko sai an soke su tukunna, sai an cancel ɗinsu, dan ba za a yi maganin ta'addanci da wa ba da ta'addanci, kamar yadda ba a maganin ɓanna da wa da ɓanna ba a yi. Saboda haka sannan kuma mu ci gaba da yin addu'a, waɗannan fitintunan Allah ka nuna mana ƙarshen su, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Yanzu maganan da ake yi yanzu, akwai waɗanda da yawa wani fitinan nan ne ta sama ya baro yankin su ya dawo. Da ba dan fitinar ba, da ana zaune lafiya. Dan Allah yana buƙatar zuwa Abuja? Eh, kaga bai buƙata. Yanki namu Allah ya yi masa albarka ta fuskar abin da mutane za su yi, amma rashin zaman lafiyan nan ya zo ya zama ƙiƙiƙaƙa. Yanzu in banda daga bayan nan aka samu sauƙi akan hanyar nan daga Kaduna zuwa Abuja, ai an yi lokacin da ko wannan hanya baka da tabbas ai. Eh, to amma yadda Allah ya kawo mana sauƙi a nan, dan yanzu na tabbatar da an kwana 2 kafin a ce an dadumi wani a hanyar nan. Kuma kowane lokaci mutum yanzu yana bin hanyar nan yana da amincin, yana jin ba abin da zai faru da shi ko. To yadda wannan muke roƙon Allah dukkan inda ake.